'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
A'a, na tura maka mana.
Sweetheart, dinner is ready.
Na ƙoshi.
Oh, lunch ya ready.
Thank you.
Daga lokacin na tabbatar farin cikin gidana ya samu matsala, take na fara bibiyar mijina. Aiko shi ya kai ni har gurin da na gano sirrin. Ba mijina kaɗai ba, sauran maza ma can suka tare. Duk dalilin.
ZNY Curry shi yake kawo su?
Kwarai kuwa, Z&Y Curry shine sirrin girki na da yasa suke cincirindon wajen cin abinci na.
Daga jin sunan Z&Y Curry, na ce an nuna wa kurciya baka, kai tsaye kasuwa na zarce na yau babban oda.
Gidan gabaki ɗaya ya gauraye da kamshi. Kin gano sirrin kenan.
Dole ne na nemo abin da zai faranta wa mijina rai. Daga yadda na ga mijina yana kai loma yana farin ciki, na ce lallai farin cikin gidana ya dawo.
Sinadarin Z&Y Curry.
Mai daɗin ɗanɗano da kuma ƙamshi mai gamsarwa.
Saka farin ciki a gidaje da guraren masu sai da abinci.
Idan kana son wannan ɗan uwanka ya rai, to ka ajiye wannan danƙon naka a ƙasa ka zo mu tafi riga kai ma.
Ban gane ba, in biyo kai na za ka kai mu?
Inda zan kai ku yanzu yana da alaƙa da nasarar soyayyata, don haka duk Allah nake roƙonku, don annabi ku taimaka mani, don Allah mu je ku yi biyayya kawai a zauna lafiya.
Wato idan na fiyance ka, kwangila aka baka na ka zo ka ɗauke mu akan ka gyara soyayyarka.
Yawwa ɗan gari, to a radu kashinka daidai, ko ku biyo ni ta lalama, ko kuma yanzu nan in ja ku ta ƙarfi, ta ƙarfin zuciyata zan ja ku kuma in kai ku har cikin ruga.
Gaskiya ba za mu iya bin ka ba.
To shi kenan. To yanzu dai ga zaɓi na ƙarshe da zan ba ku yanzu. Ko ku biyo ni ta lalama, ko kuma in shirya ma ɗan uwanka kai, kai kuma in zo in tafi da kai.
Ina maka mai albishir, duk a cikin zaɓinka guda biyu babu wanda za mu yi gaba ɗaya.
Eh?
Yanka shi.
Kai?
Kai a yanka ni? Eh?
Ke, Delu mai taɓargaza, kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. Tunda aka ce miki za a dawo miki da shi, za a dawo miki da shi ne. Kin ji?
In zai dawo gashi nan, ya aka yi yanzu bai dawo ba, za ki ce wani zai dawo.
Ki haƙuri, zai dawo ne. Ai gaggawa aikin shedan.
Delunmu. Eh. Tunda aka ce miki zai dawo, ai zai dawo. In ma bai dawo ba, ga yaya Kaura nan zai je kamo shi duk inda yake a garin nan. Har sai kin tsaya kin damu kanki.
Wallahi ni dai ku dawo min da matina.
Kin ga kukan ne ba na so, raina ne yake ɓaci, ina a zalzala. Ki kwantar da hankalinki, in dai ba lahira ya koma ba, zan dawo miki da shi ya zo ku ci gaba da rayuwarku.
Kawu Kaura, ni ka je ka dawo min da matina.
Ai in kika ga ban dawo da shi ba, lahira na aike shi, na san nan ba zai dawo ba, sha maka Allahu.
Matin na za ka kashe?
To shi ɗin banza.
Wallahi Allah in dai ka kashe min matina sai na kashe ka.
Kai, kai mai tabargaza. Kawunki ne fa, kawunki Ƙaura. Mai shago baki, mai ririta ki.
Ba shi ne yake dawo min da matina ba. To ni kawai ka je ka dawo min da matina, wallahi Allah ka je ka dawo da shi.
Delu mai tabargaza, kin manta? Kin manta Ƙaura ne? Kin manta ya Ƙaura yake a gunki?
Kin ga dakata. Ni fa ba na son ranki ya ɓace. In kika bari ranki ya ɓace, zan kakkarya bindigan nan da na gada a wajen kakana in cinye ta. In hala haɗiɗiye.
To ka je ka dawo min da matina dan Allah, Kawu Kaura.
Zan dawo miki da shi duk inda ya shiga.
To.
Ai ba biri ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki, haba Deluwa, haba Delu mai taɓargaza. Mai taɓargaza, kamo ta nan.
A dawo lafiya, gaba salamun baya salamun, Allah ya tsare ɗan gidan mamansa. Addu'ar iyaye dai.
Matina zai dawo. Ko?
Ban sani ba.
Za ta dawo. Yar ji kalla daɗin dangi, yar ji kalla daɗin dangi, yar ji kalla daɗin dangi, yar ji kalla daɗin dangi.
Ta fita nan kato.
Gaskiya Iro, na yi matuƙar farin ciki da samun ka a matsayin saurayi. Ka cika mun burin da ya daɗe a cikin raina.
Ai Fulani, ki kwantar da hankalinki. Ke duk abun da kike so a cikin rugan nan, a cikin ma gari ma gabaki ɗaya. Ke ni fa in shika miki burin ki ni shine farin ciki na. Yanzu yau zan yi bashi da munshari yanda nake so da mafarkinki, ga sunan kashe su.
A'a, ba maganan kisa. Na gani kuwa tunda dai a shirye kake ka mun abin da yake cikin, ni ma a shirye nake da na baka zuciyata.
Yuhu! Sai ni Iro na Fulani. Aradu na yi nasara. Na yi nasara a cikin ruga da cikin gari. Su Bararoji tasu ta ƙare. Soyayya dar.
Nan ba Iro, je ka samu mun bulalai da zan zane su. In ya so daga baya sai mun yi magana.
To kwantar da hankalinki, idan kika ce in kawo miki bishiyan ma ni ai kawo miki zan yi.
Bulalar dai.
Fulani.
Iro, me zan yi da taɓarya kuma fisal? Bulala fa na ce maka, ka ɗauko min taɓarya kuma. Bulala na ce maka, bulala.
To ai da wai ki kashe su.
A'a, haba, in kashe su kuma?
Eh.
A'a, a'a Iro, in dai zane sun dai.
To, to.
Yawwa Iro.
Ai ko ina ganin ko bishiyar kika kashe aradu a shiro yanzun nan, bishiyar ma ta yi kaɗan.
Yau dai Allah ya cika mun buri na dai.
Na ga.
Ga jikokin mai gari a gabana. Ni yanzu ba za ka je ka samu bulalan ba ne?
A'a. Wannan ma ba shi a nan Fulani. Ai yau bulala har da bishiyan aradu. Har
Akwai bayani yau. Ba dai kun zo hannuna ba.
Eh to, hakikanin gaskiya duk na ji bayanin da kuka mun kuma na gamsu. Kuma insha Allah zan je ni ma na ga na mallaki tawa rijista. Sannan duk 'yan gidanmu da ba su da rijista, in Allah da zan ga na yi ƙoƙari na ga su ma sun mallaki tasu.
Wato kai ne mutum na biyu da muka samu a ƙauyen nan da kuke da ƙudurin kawo gyara. Gaskiya inda irin ku a waje za a samu ci gaba sosai.
Tabbas, a duk lokacin da muka samu mutum mai sauƙin fahimta irin ka, muna jin daɗi sosai. Fatan mu yadda muka samu haɗin kai da kai, Allah ya sa sauran mutanen garin ma mu samu haɗin kai daga wajensu. Wannan shine babban nasarar mu.
To amin summa amin, amma fa mutanen ƙauyen nan ba fa kamar yadda kuka fahimta ba ne. Gaskiya.
Me yasa ka ce ba kamar yadda muke yi tunani ba ne?
A zahirin gaskiya za ku iya sa su rijistar zaɓe da ma zaɓen kansa. Amma sai ranar zaɓen ta zo, wasu daga cikinsu za su sai da mutuncin ƙuri'arsu a kan taliya Ko shinkafa.
Akwai aiki sosai.
Gaskiya ba ƙarami ba.
To, mun gode sosai. Za mu tafi da Allah, amma gobe ka tabbatar ka zo wajen aikinmu. Za mu fara aiki gobe.
To insha Allah daga nan gida ne sai na tattaro 'yan gidanmu gaba ɗaya wayanda ba su da rajista. Mun zo an musu rajista.
Mun gode sosai.
Kai ka kai ka kai ka kai. Mai zan gani haka? Yanzu Fulani, fi sabidillahi, saboda kamo waɗannan yaran za ki juya mini baya?
Eh mana Baroro, tunda kai ka kasa kamo mun su, kuma na samu jarumin da ya nuna jarumta ya je ya kamo mun su kuma da rashin tsoro. Don haka ni a shirye nake da na bashi zuciyata, don na riga ma na bashi.
Aradun Allah baki isa ba Fulani. Iro ɗin banza, iro ɗin wofi, yaushe ma iron ya zo duniya ma wai? Da har ai billahi lazi sai dai a sake su su gudu, da ni da shi mu fita farauta, mu je mu gwada ƙwanji, duk wanda ya kama su na yarda shi ne zai aure ka.
Wallahi Baroro baka isa ba, ya je ya gama jarumtan ya kamo musu ya kamo kuma ka ce mu yanzu zaka kunce, wallahi baka isa ba. Kuma wannan maganan dai ka ji ta da wai, saboda shi na zaɓa kuma da shi zan yi soyayya.
Aradun Allah bai isa ba. Shi ɗin banza shi.
Kana ji Baroro, na gaya maka.
Fulani, ina son ka, ka bar gurin nan. Ina son ka Fulani, Fulani.
Na gaya maka, na ce maka Baroro.
Idan ba hai sun gudu ba Allah.
Baroro.
Fulani ka bari.
Baroro.
Ka sake su Fulani.
Baroro ya gama shan wahala, Baroro ka bari na ce maka.
Wahalan shi ɗin banza ni bai dame ni ba.
Baroro.
Kai gudu, ka gudu. Kar ka tsaya. Gudu Fulani. Fulani.
Dalla.
Allah ya tsare. Na gode.
Ragon banza, ragon wofi, bawan Allah ya je ya gama zagayen shi, ya gama jarumtan shi, ya je ya kamo yaran nan, amma wai sai ka kunce su. Na so ma a tsakiyan kanka suka sake maka danƙon nan. Mugu.
Wallahi ba komai Fulani, hakan ma. Wallahi har godiya haida na musu.
Sallah.
Ai Iro shi nasara a kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillahi. Hai ni angon Fulani ba gaba da gaba ba.
Ragon banza, ragon wofi kawai.
Yadda nake maka ne. Kar ka damu, zan
Soyayya me yasa baka je ka kamo mun su ba? Dalla matsa gaban guri.
Yanzu za a shiga farautan ai.
Matsa mun.
Ina son ka Fulani. In damo maka fura? In damo ma fura?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jaraba da me te kama? Wani ya zan yi da wayannan bayan Allah ne? A taro ka can, a bugo ka can, kai kaɗai kawai, kai ɗan kuɗin nan ma baka yi shi ba, bare ka zauna lafiya. Amma kullum bala'i na yau daban na gobe daban, kamar shan maganin asibiti. Da safe bala'i, da rana bala'i, da yamma bala'i, in za a kwanta ma bala'i. Ni ba bayan ni ba bacci ba sai dai ɓarawo fa. Kai, masifa bata barka ba. Da me za ka ji? Tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alkhairi ba. To me? Kin biyo ni ko?
Dama ni kai na biyo ai.
Mayyata.
Mati.
Me?
Ni wallahi son ka nake.
Ni wallahi ba da ni ba, wallahi ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba.
Wallahi ba ka isa ba sai ka aure ni.
To ana soyayya dole ne?
To wa ce ka zo ka ce kana so na tun farko? Ai wallahi ka so bala'i.
Kaddara ce, kaddara ce, kaddara ce wallahi, kaddara ce. Wallahi kaddara ce wadda ta riga fata. Ke to ana soyayya dole ne shike da saboda ana to ki banni mai ki fi ki banni.
Wallahi baran tafi ba inda zani. Ka san Allah a gindin bishiyan nan yau sai an ɗaura mana aure da kai.
To ke in tambaye ki, tsaya tsaya Iru, ina balelanki?
Ya yi tafiya mana. Ya yi tafiya ya ƙi dawowa, shine za a ɗaura auren da kai.
To gobe in ya dawo kin ga ai muku biki, zan zo ɗaurin aure.
Wallahi ko ya dawo Mati sai an ɗaura aure na da kai. In yau an ɗaura mana aure, idan Balele ya dawo sai ka sake ni ya aure ni.
Kuturin uban nan kai. A haka da aure ki ga lala da ke ni?
Wallahi ko yana nan sai an yi ɗai ɗaya.
Ni da nake son in ɗan yi kuɗi, in ɗan yi gida, in yi binni, in tafka gida kawai ya je saka ki.
Ba kwara saka kwaɗi ba ko tattabaru a gidana da saka ki ko agwagi.
Wallahi ni za ka saka.
Ke ki ana magana ki dinga jujju da kai kamar jaba ta faɗa koko.
Ba soyayya ba ne.
Soyayya ce dai a hakan da yake dai asararre ne.
Eh mana.
Wai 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 wai. Wallahi da ke da waccan kantare da wallahi hingin kaɗan ku kahe ni. Wallahi Allah dan aure ki ƙwaran aure ku namu. Ki haka. Ki koma ta idan kika fito.
Ba zan ba.
Shikenan.
Yanzu wannan albasa ce ta 500?
Wallahi mama.
Albasa tsada take haka?
Wallahi. Ni ko sai na ga ta yi arha ko?
Eh, da yake kuɗin banza muke samo shi ba. Kya ce ma ta yi arha.
Mama.
Ah, Hafiz ka dawo?
Ga na dawo.
San da dawowa.
Yayi sannu da su.
Yawa sannu dai.
Yawa, sannu.
Yawa. Wallahi kuwa wai na je kewaya ne?
Eh.
Sai hanya ta dawowa na muka haɗu da mutane shine muke ta ɗan tattauna abubuwa.
To ya magana dai mutane ya kai da jama'a dai ba matsala dai ko?
A'a, babu wata matsala gaskiya.
To.
Dan dai gaskiya suna ba mu haɗin kai yadda ya kamata.
To alhamdulillah, saboda ka san 'yan siyasan nan dole fa sai an yi haƙuri. Saboda 'yan siyasa abubuwan ne sai kaga suna ta tasowa da wanda kake so da wanda baka so, zaka ga duk abin ya zo ya rikice wa mutum.
Wallahi kuwa.
To Allah dai ya kare, Allah ya maka albarka.
Alhamdulillah.
Kin ga, ɗauki ki kai albasar ɗaki ki ɗauko masa abincin shi kuma da ruwa ki ɗauko duka ki kawo mishi.
Washa Allah. Me muka samu ne? Abincin.
Ayo ko abincin dama ya wuce ɗan yar dafa duka.
To alhamdulillah, eh yayi haka.
Dafa duka ce.
Lafiya? Ke da muka yi da ke za mu ganki, za mu zo gida mu same ki kuma sai mu ganki a nan?
Ba su sashen ba ne suka kama ni suka bani wahala. Suka ce wai za su yi mini aski su cire min kafa da haƙori. Kuma sun tsane ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato su mutanen nan ba za su ƙyale mu huta ba, su ma su huta ba. Kai. Wato su mutanen nan saboda sun ga mun ƙyale su, mun ɗaga musu ƙafa, shine suka fito da wannan sabon salon. Ba ma mu za su taɓa ba ma dijan mu za su taɓa. Wato kana ji a wancan karan ba iya mu zaunin su za mu tasa ba yanzu. Wallahi yanzu duka su za mu tasa daga aiki. Su gama aiki. To sosai ma kuwa. Sannan kuma sai mu koma gurin fulani. Ki shiru, kwantar da hankalinki. Ki daina wannan kukan naki.
Wallahi Wallahi sun bani wahala sosai.
Ki shiru DJ. Kwantar da hankalinki. Ki daina wannan kukan naki. Kukan nan naki sai saka ni kuka. Shine ai.
Ba ka da
Kai kai da arama miki mana dan Allah da Annabi. To wannan kukan naki ne zai sa arama miki na ina?
Suna
Mu zo mu tafi.
To wato ina mai zabo?
Gani nan.
Na fa zo maka da kyakkyawan albishir.
Yawwa.
Wallahi tallahi na zo maka da kyakkyawan albishir.
Yawwa.
Wato akwai wasu yara.
To.
Su biyu ne.
Eh.
Suna bi suna wayo da mutane kai kuma sun yi wa mutane ƙuri'a.
Katin
zaɓe. Hey.
Mai gari ba makarkashi aka shiryo mana ba daga birni.
A'a, inda na saka ne ya zan gaya maka.
Yawwa, haka ne.
A'a, to abin da nake so idan suka raɓe ka alheri ne.
Eh, kuma gaskiya ne.
To shi sa nace abin da nake so ka ja su a jika.
Yawwa.
Kuma jan su a jikan nan su ci gaba da zuwa suna wayewa da al'umma kai. Kaga
A cusa musu aƙidar duk yadda za su wayar da kan al'umma su zaɓe ni.
Masha Madalla.
A faɗi falalar zaɓe na. A faɗi ma in ba a zaɓe ni ba to addini ma zai iya yin ƙasa.
Masha
Eh, a gwada ɗan nuna barazana haka.
Masha Allah.
Kai! Allah sarki.
Shi ne abin da ya sa na ce ka zo maka wannan bayani.
Wai Allah ya baka yi wuri haka kake ƙaunata.
A a a a a. Mai zabo kenan in ana sallah ai ba a magana.
Wannan gaskiya ne.
Ina mai zabo?
Gani nan.
Na fa so da in tsaya ne ma takarar shugaban ƙasa.
Eh.
Da so ne daga wannan.
Eh kai eh.
Sini.
To.
Daga wannan na kai yana sauka ni zan karɓa.
Eh. Eh.
To sai daga kai takidin ka ga al'umma albarkar ka ta fitawa. Sai na ci to wurin janye maka.
Kai! La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wannan dala ce, riƙe nan. Aƙalla ba ƙasar ba za ta yi 350,000 in ka canja.
Ye?
Eh, dan ai cefa ne mai kwari girgijib a samu sunan zabi yan fago.
Masha Allah.
Kai!
An gama.
Allah ya baka yawan rai, ka burge ni.
Ba wani abu.
Na ji daɗin wannan abu.
Sannan ina son kai wani abu.
To.
Duk sallah in kai.
Eh.
Malami ne ce ka dinga karanta tahiyya bakin salihi.
Sallah ba na yi, ai mutanen sun hana ni yin sallah kar a samu matsala gun zaɓen.
Shi kenan ma.
Yawwa, ba na sallah.
Dama haka ice.
Eh.
Ice in kuma ba ka yi.
Ba na yi.
To ita ma ai wani ƙarfe ne.
Eh, saboda in ina yi za ta iya katan garda su abokan adawa ta su yi nasara.
Na
Sai ya ce in daina sallah. Ba na azahar, ba na la'asar, ba na magariba, ba na isha, sallar asubar ma ba na yi, duk dan haka na hau kujerar nan.
Kai, wayyo Allah mai zabo. Ka fa na samu nasara.
Yawwa.
Kai.
Yawwa.
Kai.
Kaga ba ma zan koma can din ba. Mu je in raka ka, ba zan koma gurin sa Wallahi ba zan koma ba.
Ba to ba matsala. Ba matsala.
Sallah na daina yin sallah tun wajen wata 2 da ya
Ka dai ci gaba da al'amuran ka.
Mariya! Mariya!
Na'am. Sai wani kwala mutum kira ka.
Mariya, ina so ki sani da wani ɓata ranki da wani kicin kicin ɗinki duk ba zai haifa miki komai ba, gara ki saki jikinki ki mun biyayya ta aure ko kya samu lada.
Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Kika ce ba? Ai tun da na riga na aure ki Mariya, magana ma ta riga ta ƙare, duk wani abu daga baya ne. Ki tsaya kawai ki mun biyayya ta aure. Kuma ina so in shaida miki cewa yanzu zan fita, don haka na san ba wani tabbas ne da ko ba. Ba zan wa mata jama'u ba, dole zan wa mata adalci. Da yawa yawan irin ku ba wahala kun ci amanan mutum. Wallahi rimi rimi ka ga mace tana kuka ta ne maka waye tana nuna ma soyayya, amma can kuma sai ta je gurin wani can maƙiyin Allah. Ba ku da tabbas, yanzu yanzu nan sai ku ci amanar mutum.
To ka fara ko? To ka kinka baya shiru ko?
Na yi magana da ke ne? Magana nake da iyali na, matata, abin da ya shafe mu ni da ita. Kin gane? Wannan bai shafe ki ba. Kar ki sa min baki a ciki.
Au, Barau, wai ni yanzu tsakanina da ni da kai ina matsayin kakarka, watan ban isa da kai ba ko? Da na yi ma magana sai ka ɗauki magana da ka ga dama ka gaya mun ko?
Ai ke kika jawa kanki. Ke kuma na gaya miki ki zauna a gida, kada ki fita ko ina. Ko baki ji ba ne?
Wai dan Allah Barau, tunda ka san baka yarda da ni ba, me yasa ka auro ni?
Yadda? Yaddan me? Kana can kana neman abinci yadda zaka kawo ka sa a bakin salati, ana nan ana cin amanarka.
Me kake nufi da ni ne?
Ina da yi miki honin ne a matsayina na godfather, my husband. In na fita na tafi inda zan je ba tare da izini na ba, to dan Allah ta ƙara fita kiga in ba za ta ja kowa ɓacin rai a nan gidan ba. Kowa sai ta shafe shi. Yawwa, in ana son zaman lafiya, to in na fita lafiya kalau in zo in dawo in tarar da Mariya lafiya kalau a nan gidan. In kwa na fita na dawo ban tarar da Mariya lafiya kalau a nan gidan ba, to kowa shi ma ya san me ya faru. Yawwa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka. Kinga.
Na dawo. Kuma ina so lallai ilalla duk maganar da za a yi a faɗi alheri na. Kar a faɗi sharri na. Tunda ina da shi. A yabe ni.
Watan mahaukaci bai yi ba wallahi a rayuwa. Wannan daga ganin ma tafiyarsa ma ai ta mahaukata ce.
Don girman Allah.
Wallahi ba zan yafe maka ba.
Ya haƙuri don Allah Fulani, kukanka bala'i ne Fulani. Don Allah.
Ka san da bala'in ne ka sake su?
Fulani, ina jikokin mai gari?
Baroro ne ya kunce su.
Yau suna gidan uwarka. Kai yanzu Iro, yanzu fi sabilillahi ni za ka yi washin amana ka biyo ta bayana ka soke ni. Duk yadda muke soyayya da Fulani ka zo ka ce wai kai ma kana son shi. Shi ne Iro, har da zuwa ka je ka kamo jikokin mai gari ka zo ka ɗaure su, to na sake su.
Yanzu Bararo, akan wannan dalilin zaka saki wa'innan yaran masu haɗari?
To Iro, kana nufi wai zan zuba ido ne in kalle ka ka auri Fulani? Ya za na zo na sake su. Tunda ta ce duk wanda ya kamo su shine zai aure ta. Saboda haka yanzu mu shiga daji har mu gasan kama su da ni da kai.
Fulani, ki faɗa mishi cewa kina so na.
Abun da kika faɗa ɗazu ki maimaita mishi.
Ai da ka kamo su ban dake su ba. Kawai ni yanzu ka sake kamo mun su in dake su, in kuma shine ya kamo su na dake su to shikenan.
Fulani, kar ki min haka don Allah. Kin ga dai kin riga kin faɗa kina so na, yanzu ma ki maimaita a gaban shi saboda ya ji kunya. Kin ga dai ƙoƙarin da na yi, ga bulolin ma na kawo.
Eh, ba matsala. Zan amsa ina son ka, amma sai ka ƙara kawo mun su shine kawai. Ni na tafi ne.
Fulani, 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 Fulani.
Uwarka za ka je ɗan shegiya? Yanzu idan kai shege ne sai ka zo mu shiga cikin daji mu je mu yi farautansu mu kamo su, duk wanda ya kamo su ya kawo su an yadda ya auri Fulani.
Amma dai na kamo su ko? Kai ko ka kamo? Me kai fa zuciyan yara gare ka, zuciyan mata, yara ka kasa kamo su.
Ai yanzu Iro, yanzu ne za a tabbatar da cewa ni da kai waye mai gaskiya. Ni ban san ma dalilin da ya sa ma Fulani ma take son ka ba. Tunda tun muna yara ma fa Ibrahim Jangole Gwada muke shema.
Naji.
A ka'ida ma fa mata tsoron kadangare suke.
Da kenan, a radu yanzu na yi kyau. A yanzu na yi kyau. Da kenan a radu, da kenan suke she min Jangwala Gwada. Amma yanzu na yi kyau, Fulani kuma tashe tana so na. Yanzu ma munafunci ne yasa tashe ba ta so, kuma a radun Allah sai jikokin mai gari sun dawo jikin gidan wannan bishiyan.
Idan kai shege ne sai ka gwada mu gani, ni dai na fita farauta.
To ka je, kuma ni ma zan fita.
Matsiyaci, Allah ya tsine maka albarka.
Ba komai.
Tsinanne.
Nagi.
Iro ba, Iro dama kai dama.
Nagi.
Fulani dama bai damu da sallah ba.
To amma dai jiya na yi la'asar a radu.
To da kai la'asar din ai baka yi shi daidai ba.
To nagi, je ka dai.
Matsiyaci.
Shege kututture.
Kai ma kai kuma.
Sun uzura odo mutanen ƙauyen suma ba sa martaba dukan jama'a kun jima sai ƙwara gudar da sun kafi sodi jama'a.
Ya zama wajibi mu tsaya mu san 'yancin kanmu ma tukun da farko. Shugabannin nan mu muke zaɓar su, kuma muna da 'yanci, muna da iko na idan muka zaɓi mutum bai yi mana ba mu canja shi. Muna da abin da za mu canja shi da su, ita ce ƙuri'armu. Bai kamata mu bari mu banzatar da kanmu ba, mu canja su da ƙuri'armu kawai.
To amma suna ba mu kuɗi don mu zaɓe su. Idan ba mu ansa ba kuma suna yi mana barazana.
Wannan maganar taka ji ne kaman ka watsa min ruwan zafi. Ka sake tabbatar min da cewa mu ne matsalar kanmu da kanmu ba wani ba. Suna ba mu kuɗi, mun ba su ƙuri'a, kar ka manta. Mun zaɓi mutanen nan, sun yi alkawari za su yi aiki, ba su yi aiki ba. Sai yanzu ne lokacin kamfen da suke son ƙuri'unmu za su dawo. Yanzu ana sake yin zaɓen ba mu sake ganin su ba sai bayan wata shekara 4. Me kuma abin da suke ba mu? Indomin? Rizoli kafan? ZNYT ɗin? Wallahi duk abin da suke bayarwa, idan ka tsaya ka jajirce a matsayinka na namiji, wallahi ka fi ƙarfinsu. Za ka iya nema wa kanka da kanka. Shinkafar wara ce fa. Muna nuna cewa kanmu ba a haɗe yake ba. Domin idan kanmu a haɗe yake, babu wani bare kai ko ɗan gidan ma ba wanda ya isa ya zo ya buɗe mana ido. Duk wanda ya ce ma kulle za ka ce masa cas. Dole sai mun haɗa kai. Kuma haɗin kan nan shine ita ce kawai mafitar mu.
Amma kenan wa ya kamata mu zaɓa?
Wannan tambayar taka ta burge ni. Amsar ɗaya ce. Mu ne matsalar kanmu da kanmu. Ba mu san me ya kamata mu yi ba gaba ɗaya. 'Yan siyasa sun mai da mu shashashu. Ba sa ta tamu sai sun kaɗa gangar siyasa. Kamar yanzu yadda suke shigowa, kalli Honorable Lawan, ga ina kallon sa ya shigo yana ta rurrunguma mutane, shekararsa 4 rabansa da ya shigo ƙauyen nan. Amma yanzu saboda ƙuri'a ta zo ya taho mana da gudu da ɗan ƙaramin kansa.
Ya zo nan wajen ya zo sai dai su watsa wa mutane taliya da shinkafa. Sun mai da mu ba mu san 'yancin kanmu ba. Haka yake? Haka muke da shi? Da shi muka tashi a ƙauyen nan. Ga gidan kakanninsa nan su ma mai da su birni suna can Abuja. Ba ruwansu da mu. Sai yanzu lokacin zaɓe ya zo za su zo mana. Su zo su nuna mana mu nasu ne. Har ganin sa yana shan fura saboda rashin imani. To dole sai mun haɗa kanmu, sai mun san kanmu. Babu yadda za a mutane su ba sa neman mu sai suna neman ƙuri'ar mu.
So a garin su babu wannan abin sha'awa, ba wani taimako na gwamnati da yake zuwa.
Kai, zo nan. Ina ka ganin mini jikokin mai gari?
Ban gansu ba.
Ba gansu ba?
Eh.
Ka faɗa min gaskiya ba.
Ban gansu ba.
To wuce.
Allah isa.
Kai uwarka Allah ya isa kai ma. Matsiyashi.
Kai ne matsiyashi.
Ham, ham, ya oga ya ka ganta. Haba oga, ka manta? Idan ana bin ka bashi, in ka tsara min ba yadda za ka yi albashi bai zo ba, ai sauke aikin 'yan sanda nake gaba ɗaya. Sai in shiga aiki na na son zuciya da cuta da cutarwa. Ba ka ganin in cika sel dam da matasan nan? Billahi lazi kuma beli, ina gaya ma ni beli na ba biro, ba takarda, ba hotuna guda biyu. Kaga wannan aikin 'yan sanda ne. Beli na sanna mun ware kawai.
Kai. To. Wiya! Wuf! Cap da amalla. Kai, wannan ai Laura ce.
Ka san ta ne?
Eh mana.
Ka ce a ce uga ana taɓa shi.
A'a, kuka da.
Kai ma kana under target.
A ƙarya kake wallahi. A hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a nan na ga kai sai ka rasa wani wuyi wuyi a kanka. Taro, taro, taro.
Bata kuma
oga. Eh, to amma ya za ka sa masa wannan?
Oga, wai ka manta kai kake min faɗa akan cewa in daina yin, ina ɗaukan ƙazafi ina ɗora mutane da ba su da laifi, in dinga ƙirƙirar sharri kawai dan dai kawai na samu inifan a jikina. Ina Eh, ina sauka gaba ɗaya daga aikin 'yan sanda, kawai in shiga aikina na son zuciya da son kai.
Ƙazafi? Wallahi duk da aka rifki mutum ko zai ci ƙaniyarsa.
Kamar ya?
Wallahi kuwa. A yanzu kake faɗa fa.
Eh, shi ne gaya maka.
Eh, to shi kenan.
Ai ba dan ka ne mun faɗan ba, ina gaya maka haba da an yi
aika hankali. A dama dai haka dai an so dan har-har akan je a yi dan arrest haka. Irin dan dugu-dugu haka kai arrest din naka zo. To ai ma ka basu ma abin za su je su kama shan wannan abubuwa.
A to shi ne gaya maka.
Ka danko a tsame yawa.
To wallahi wannan Hafiz ya shiga uku. Billahi allazi ina gaya maka ya shiga uku.
To ka bi ka san.
Kuma ka san kes din wannan? A kama ka da kes din wannan?
A kama shi kai.
Kurkuku ne fa.
Ba ka da hankali.
Eh?
Ba a cewa gidan kurkuku, sai dai a ce za a gidan gyaran hali.
Gidan gyaran hali ba?
Eh, haka ake cewa.
To ai ka san gidan gyaran halin baya tsorata su, amma ka ce musu kurkuku sai gaban mutum ya faɗi rage.
Yes. To yanzu kai amma kai hatara.
Kaman ya?
Wallahi Hafizin ne mai shegin wayo ne. Kai hatara. Ni ga Maka nake.
Oga. Duk wayansa fa na fi shi. Bara ka ji, oga. Bara ka ji. Mayan shan shayi ne ba madara.
Eh.
Allah hin za a yi masa shayi da
Shi za bakin sa da ya sabi.
Shi ya sabe. Amma da ni yake zancen yanzu wannan wanda zai kawo mata hari, Allah ne kaɗai yawa da su.
To tashi mu tafi ka ɓoye ta, mu je mu ga ya zami.
Sai oga.
Eh mana. Ƙofar sharri. A wada ga ko sharri.
Ba umarni nake karɓa gunka ba?
Dan iyayenka ya taɓa ka je ka yi wani kasafi.
Gashi ka kawo ka ce in nemo?
A'a, wannan ai kai ka samo ta. Ni ai wace ni na fi sanin ta zargade. Mu je malam gani.
Eh, na ji wani dum.
Kar ka sha dan Allah, kar ka taba, kar ka sa hancinka. Kar ka sa hancinka.
Kansa hancin.
Akwai matsala.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai kwa zaki makara dan ana gama tafiyan muzami ba wanda zai jira ki.
Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓijan, ani ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga wataccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Gaskiya na ji daɗin wannan bayanan naka da na zo na same ka kana yi musu. Duk da bayananka sun yi kama da irin aikinmu akan wayar da kai.
Tabbas mun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi a fita a yi zaɓe da zaɓen shugabanni na gari.
To ya kamata ku tattauna mahimmancin yin rijista ma.
To ai ranki ya daɗe, ai kamar tunda aikinku ne ke kamata ku yi mana bayani.
Khadija, yi musu ƙarin bayani.
Katin zaɓe kati ne da za mu iya canja gobenmu da kuma samun kyawawan shugabanni.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Kun ga kamar inda ake wannan zafin ga na sha mangwaro. Mangwaro na ya bushe. Addaman mai.
Addaman masa. Ai kawai mu je. Mu da makogwaro na ya bushe. Ai kawai mu je. Mu je.
To haka dai suke ta aikin aisha kuma sun uzura odo mutanen ƙauyen su ma ba sa martaba dukan jama'a kun jima sai kwara gudar da sun kafi saudi jama jikokin mai gari to kan DJ sai su hanna zaman lafiya.
Hello? A'a, kai tsaya mana mutumina. Honorable Hamza ko? Ko ba shi ba ne ne? Kai.
Salamu alaikum.
A ya zan yi hannuna ya gaisa da gurɓataccen mai laifi?
Salamu alaikum.
Wa? Kai, I be senior officer, kai so ka miƙo hannunka ne? Are you crazy? You want to shake my hand?
Ranka ya daɗe, ya akai?
Daga ina?
Ha, kamar ya daga ina, ranka ya daɗe?
Eh mana. Nan ai fito da kai yan shaye-shaye ne suka fi yawa a gurin nan.
Haba yallaɓai. Mu ai na fito daga kewaye gona ne. Yan shaye-shaye kuma mu Allah ya tuba ai ba ruwanmu da su.
Ta tabbata kenan shaye-shaye kaje.
Kai honorable. Daga shaye-shaye kurun kake.
Ba wani kace na ce dan ba za mu ba mu maka idan criminal mun sani.
To ranka dai, in banda abinka. Wani irin shaye-shaye? Shaye-shayen nan fa idan muka ga yara suna yi, mu ne muke musu faɗa, mu ji hankalinsu akan rashin amfanin wannan shaye-shayen, kuma mu hana su kuma sanu. To kuma ku kalle ni ku ce wai ina shaye-shaye, shaye-shaye mene?
Oh, sai ga wanda bai sani ba. Ai ba koma zai gaya wa mu da kake ganin mu nan kuke raba musu gorori. Yanzu in kaje kasuwanni ba sauran gora. Duk kun saya.
Kuke raba musu.
Ha?
Kuce Billahi lazi.
Za ka rena mutane hankali? My friend, ya je search him, idiot.
An gama sa. Quran mun sace.
Search him very well. Check his pocket well well.
Kai. Har kai mana iskanci.
Kana Kana ki zan samu ka refusal of arrest. Wallahi ka caje shi? Ka caje shi?
Babu komai fa na yallaɓai, ba komai a cikin aljihuna. Na ga muku daga kewaya nake, ya haka babu komai a cikin aljihuna.
Kai.
Eh?
Sake duba shi Allah.
A A ba zai duba ni ba.
Nan ge ku. Saboda me? Wai kai?
Ba zai duba ni ba.
Saboda me?
To yanda ya satin ɗina, kuɗina nake nema, ban ga kuɗina ba. Kuma ina kallo lokacin da ya caje ni, ya ɗauki kuɗin ya saka aljihun, saboda haka sai na caje shi wallahi.
To na taɓa ma kuɗi.
Corporal, Calm down, corporal.
A'a, sai an caje shi wallahi.
Allow him to search you.
Yawwa.
Ka tabba in ba baka samu wani abu gurinsa ba. In baka samu wani abu gurinsa ba
To ai ranka dai, ga kuɗi ga aljihuna dai babu komai, na ina da kuɗi amma na ga babu komai. Saboda haka sai na caje ka.
Search the pocket. Allah sa ba a samu ba.
Ha. Ha. Wannan ai wiwi ce. Wiwi a aljihun jami'in tsaro?
Ai ka shi honorable, ai kaga wannan abu. Ka eh?
An sha abinka. Eh, karɓi. Wa ni in gaisa da kai? Ai hannun gurbatattun jami'i ba zai taɓa haɗuwa da na Hafiz ba. Ni adalin mutum ne.
Honorable, an samu miscalculation ne, kai haƙuri.
Wallahi.
Eh, miscalculation aka samu.
Wani irin miscalculation?
Eh, ai shine ai wrong.
Dalla ku mutane shi dalla. Mutanen banza, mutanen wofi kawai, ba ku da aiki sai sharrin tsiya. In ga wani ya ƙara biyo ni sai na zana mutum wallahi.
Amma kai wawa ne kai. In ban da wawa ne kai, tunda ka bai sa wani matsala. Shut up, my friend.
No, shut up, ranka daɗe.
What shut up?
Wallahi na samar.
Ya kai baka daina hanzu ya shiga ciki ba sai kuma ka abin nan. Ina jin ka ji kanshin abin nan kafin ka samu. That's why you make a lot of kai kuskure. Sai ka sani zaka yi da kayanka yanzu.
Wallahi sai na buɗe mutumin nan wuta.
Wuta me?
Wallahi sai na buɗe mai wuta.
Zan ba da shaida kayan rashin hankali ne.
Barnan!
Maran barnan ba wallahi.
To shikenan.
Mati. Mati.
Me? Me? Ni ba na saki kiki wani ba na saki ba na saki. Ba na saki ba na ga miki da billahi la ilaha illa huwa.
Wallahi ba kai saka banni ba. Wallahi dai ka mutu dole sai ka aure ni.
Mara zuciya.
Eh din ban da shi.
Ba da zuciya ta kare wanwan ya ɗauke.
Eh, na ji. Na ji. Inda ina son ka.
A ce ba a son ka, a ce ba a son ka, ko kare ne dai, ai ya kamata ta ibar gidan.
Wallahi baran bari ba, wallahi baran bari ba, ni ka zo mu je gidan mu a ɗaura mana aure.
Dawa.
Da kai.
Barnan!
Maran barnan ba wallahi.
To shikenan.
Mati. Mati.
Me? Me?
Soyayya mana.
Ni kuma kiyayya.
Wallahi baka isa ba wallahi.
Gashi ni fa ban saki ni, dan Allah ban saki. Ke baki da zuciya ne? Mutum ya ce baya son ka, kai ma ya ce ba ka son sa.
Ba ni da shi, ba ni da shi, ba ni da shi. Ni ka san me? Ka zo mu je gidan ma ɗaura mana aure dan Allah. Wallahi.
Ke, ki daina kukan nan. Za mu yi wani alƙawari ni da ke. Za mu je gidanku. Zan je in gaya iyayenki na da ƙaunarki. In je in gaya iyayena su zo gemu idaki gemu. Ai fuska da fuska.
Ko ba haka ba, a tsaye da magana, a ɗaura mana aure, amma ni ba na so ne duk inda nai kamar jela, wata ran jelan ma ai tana ɗayan gurgutsurewa ta baka.
Wallahi sai na bi ka ko ina, ko ina sai na bi ka. Ni da ma na yi zargin wallahi asiri aka ma ka daina sona.
To yanzu kenan asirin kike so ki min kenan?
A'a, nake so in karya dai.
To karya, karya, ni ma dan Allah karye yi, karye yi. To mu je, ina son ki. To mu je, mu je.
Allah.
Allah. Yi min ɗan kallon soyayya nan. Wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah na, ai ke ce ba ke mun kullum yake ta kuka. Dan da ragargazo min shi.
To ba na ga kana bin wancan ba ne.
Wa wacan katarariyar? Ki da Allah rabu da ita. Batta da Allah.
Kakka mutu, kakka mutu, kakka mutu.
Kai, kai jama'a. Wai, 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 wai. Ni da a ce na yi kuɗin nan, Allah da na aure ki. Dan da ɗaya mun guda ɗaya, amma he na hirya, da ɗaya mun ɗaya he na hirya.
To ka Ka riƙe jikinka da Ka riƙe.
Na hirya. Na riƙe.
Kakka mutu, kakka mutu ba. Kakka, Mati, Mati. Wai.
Hegiya soyayya za mu tafi.
Ina wunin ku? Ina gajiya? Yaya gida? Madalla. Ya lafiya lau wallahi. Yaya aikin? Ai an ban labarin zuwan ku. Sai dai kuma kash, tun daga zuwan ku har yanzu ba mu samu mun zauna mun tattauna ba.
Dama akwai abin da ya kama a garin nan ne, muna so mu dan tattauna akan abubuwa.
Allah sarki, to masha Allah. To tunda Allah ya haɗa mu yanzu, ai sai na ga dai mu samu guri mu zauna a tattauna, ko kuwa? Yawwa.
Mu shiga cikin gidan mana.
A'a, gida kuma? A'a. Abu da yake buƙatar sirri. Ba ma shiga gida ba. Ku biyo ni. Ku zo mu je a kono je. Ku taho.
Abin zai yi yawa. Kin gane?
Wato idan DJ.
duba da ƙaunar da muke miki. Yawwa. Ba zai yiwu in so wata ba in ba ke ba.
Kin san akan faɗin duniyar nan, DJ, ba wacce muke so sama da ke.
Eh, a kan ki za mu iya yin komai.
A kan ki za mu iya sayar da kawunan mu.
Ke har rayuwa ma za mu iya bayarwa. Amma fa ba za mu ɗauka ba.
Yau wanda da ki sani dai.
Eh, to ai shine. Yau ƙaunarki, ƙaunarki, ƙaunarki ta girmama za a iya baki rayuwa. Dan ko abu ne mai sauƙi zan iya baki wannan.
A'a, ni?
Minti nawa ne zan ba da kai?
Sai dai a ba da kai.
Ni da shi waya fa wani sanki ne.
Ba gane ba.
Kana ji? Za mu kai matsayin da fa baiwa Allah nan sai da a raba ta biyu.
A yanka ta kawai.
Eh, kowa ya ɗauki rabi rabi.
Shikenan.
Kawai. An kusa kai wannan matsayin. Don ba zai yiwu ba, ba za mu lamunci wannan lamari ba. A kuna ji? Magana ta gaskiya na gaji.
Don girma, ku taimaka, ku ceci rayuwana, ku ceci soyayya na a gurin Fulani, don Allah.
To.
Kai, kana ji? Matsalar ka matsalar ka ce. Damuwar ka damuwar ka ce.
Gaya masa dai.
Mu dan haka nan ba mu da kai, tsakaninmu da kai yaƙi ne. Ba abin da ya shafe mu da kai. Ko ba ka ba ne?
Wannan batu haka yake.
To shine.
Don girman Allah, ɗan Audu ko Ya'u kake, don Allah kar kashe min haka. Wallahi Fulani ashe muddin ban kai ka kun je kun ba shi haƙuri ba, ashe zai rabu da ni, zan rasa soyayya na.
To kai banda abin ka Fulani, to Fulani ta rabu da kai mana. Can matsalar ku ce kai da ita. Ko ku je ku sasanta kanku, ko ku sasanta kanku, mu tsakaninmu da mu da kai mun san mu yaƙi ne.
Idan kai ba ɗan daudu ba ne, kana ji, ka fito mu da kai mai one in one. Ko ba haka ba ne ba?
Shine batu.
Mu fafata, mu yaƙi, mu gwabza.
Sannan amma mu za ka zo ka rena mata, ka zo ka rena mana hankali, ka ce wani mu za mu kai kanmu, mu mun ma kala da wanda za ka zo ka ce mu kai kanmu.
Fulani sunan shi. Fulani in za ka faɗe shi, ai ka faɗe shi ta iska. Fulani.
Mu ba za mu faɗa da Fulani ba, mu Fulani za mu ce.
Ka daina yi ma sunan Fulani tsawa.
Fulani!
Kai, in ba za ka iya da Fulani nan ba, ka bar wani ya aure ta mana.
Ka bar wani ya aure ta mana in ba za ka iya ba.
Kai, aradun Allah ba ku isa ba. Mu Fulani wallahi ba ragwage ba ne, Allahn Allah. Kai.
Sai dai mu mutu gabaki ɗaya wallahi.
Ƙarya ne, har dai ku mutu ku biyu.
To madalla, sannun ku da zuwa. Allah ya muku albarka. To da farko yanzu sai ku fara gabatar mun da kawunan ku dan san su waye da wani ke magana.
Yauwa, sunana Nadiya. Daga birni muke. Dama gwamnati ce ta turo mu domin wayar da kan mutane akan mahimmancin yin katin zaɓe.
To masha Allah, wannan abu ya daidai.
Ni kuma sunana Khadija, ni ce mataimakiyarta.
To masha Allah, malama Hadiza, da kyau, Allah ya muku albarka. To kuma ni kamar yadda kuka sani ni ne mai garin garin nan. Duk wani mahaluki da yake kwana yana tashi a garin nan a ƙarƙashi na yake. Ba wani abu da zai zo ya kai ya kawo ba tare da na sani ba. Kun fahimce ni? Wannan aiki naku na ba ku goyon baya 100%. Duk gidan da kuke so ku shiga, ku shiga. Ina fata kun fahimce ni. Madalla. Amma da fatan ni ma za ku bani goyon baya.
Ban mu gane ba, mai gari.
Yawwa, abin da nake nufi, akwai wani bawan Allah mai zabo, Talla mai zabo. Ɗan majalisa ne mai wakiltar wannan ɓangare namu. Kin fahimce ni? To ina son ku haɗu da shi ku tattauna don a samu kyakkyawan ci gaba. Kun fahimce ni?
Amma dai mai gari, ba wani abu ba ne ko? Dan mu nan da kake gani, aikin da gwamnati ta turo mu muke yi, ba wai wani magana ɗan siyasa ba.
A ayo, ai shi ma Malama Hadiza, ai shi ma gwamnati ne. Kuna haɗuwa da shi, kuka haɗu komai zai daidai. Nadiya.
To shikenan, ranka shi daɗe.
To ba matsala, Allah ya muku albarka. Yawwa, Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Nadiya ku? Ke kuma Hadiza.
Haka.
Zan sa yanka muku zabo.
Kai, Allah ka tsine wa mati ɗin nan. Wallahi ni dai a tanadi a rayuwata me zan iya tunowa, farautar ko farautar damisar da na yi a Kujama ba ta kai neman mati wahala ba. Ai ɗan akuyan gwangwani ne. Ba dole in neme shi ba. Yadda mahaifina ya mutu ya bayar da wasiya akan Deluwa. Ai ni zan cika wannan alƙawarin, tun da gaskiya dai har ga Allah na san na ɓaɓɓata min rai kafin ya mutu. To ni kuma in Allah ya yarda sha maka Allahu sai na kama mati auren nan, tun da yarinya ta ce ta ji ta gani, sai na ba ta shi wallahi. Amma duk da dai haka bari dai in gama cika kaina in nemi mafita. Isa ni in dai ba ganye ba, ba ruwana da wannan abin da za ka je ka aiki mahaifiyarka.
Ai kana cakewa da wiwi.
Ai ba zan
Idan ƙaramin ƙwaruwa ce sai ka dinga ji ana cewa kowa ya zauna, kowa ya zauna.
Ba zan ma dawo ba, sai an sha ruwa zan dawo.
Hafizu. Ai Hafizu, dole mu ci gaba da addu'a. Ba dan Allah ya sa muna addu'an nan ba, ba mu san kuma abin da za su sake ƙulla maka wani sharrin ba. Wai mai zabi shi ya zo da 'yan sanda su zo su yi wannan sharrin? To zai ƙare a kansu.
Wallahi baba, ai bari kawai, bari in nuna. Wai kin san wani abu ne ma baba? Da ba dan Allah ya sa na gan shi ba, da ido na na gan shi fa yana nema ya sa abin. To wallahi da shi kenan, dan nema suke su je su bata min suna a gurin mutane, su ci mutunci na yanda kowa zai daina ganin mutunci na a cikin garin nan.
Ai Allah ba zai ba su sa'a ba. Duk mutumin da yake bin iyaye ake addu'a, cikin yardar Allah, Allah zai kare ka. Ba ma kai, ba ma ni kaɗai addu'a ta ba, addu'an mutane ma za ta ishe, za ta kai maka, kuma Allah zai so ka. Kuma Allah da za ka gama lafiya insha Allah.
Amin baba. Ina godiya da irin wannan addu'o'in da yake min baba.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Amin, Allah ya maka albarka. Kuma addu'a dole mu dage a sake ci gaba, a sake kokartawa. In Allah ya yarda, mai zabi wallahi zai kwashi kashinsa a hannu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na gode, Allah ya saka.
Ba abin da zai same ka. Yawwa.
Wato kana ji Bararo? Za mu amince da wannan magana taka, amma sai mun je mun yi magana, ko ba haka ba ne?
Sai mun je mun yi shawara.
Yo ai wannan Malam Ya'u, wannan mai sauƙi ne.
Wannan batu haka yake. Yanzu Bararo, ka zauna, za mu je mu yi shawara. Duk abin da muka tattauna za ka ji.
Ku tattauna duk abun da kuke so ku tattauna. Ba ku da matsala, ku tattaune shi duka ma.
Don haka ka jira mu a nan. Bari mu je mu yi shawara mu dawo.
Ko ƙul ba zan yi ba, ku tattaune shi duka ma.
Wato kana ji Bararo? Wato Bararo, kana ji?
Mun gama tattaunawa, mun gama shawara, amma muna da sharaɗi.
Za mu kafa ma sharaɗi.
Sharaɗin mu bai wuce ɗaya zuwa uku ba.
Yo ai Malam Ya'u, wannan sharaɗin ka mai sauƙi ne. Duk abun da kake buƙata ka gaya min. Muddin dai za ku taimaka ku ceto soyayya na da Fulani. Wannan mai sauƙi ne.
Idan ka amince da wa'annan sharaɗin da za a kafa maka, Magana ta ƙare.
shikenan. Magana ta ƙare. Case close.
Faɗe shi ko ma menene.
An gama.
Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare.
Mai hayi? Idan ka zuba min hayin nan, ka saka min Rizoli Kirima. Dan so nake in samu ƙarfi da kuzari in fita aiki.
Ai ka san ko baka faɗa ba zan sama shi, dan na san kana son shi sosai. Ha, ga wani.
Haɗa min Indomie noodles tare da chicken flavor.
Kai Malam Sani, kai fa yanzu in dai Indomie chicken flavor ne ka riga ka faɗa da shi.
Ai chicken flavor duniya ne. Na baka minti 5 ɗin Iliya, haɗa man.
To ɗan ƙara jira kaɗan yanzu aka ci shi.
Kai jama'a, Alkur'an zaɓen bana ko za mu sha kallo tsakanin Talle Mai Zabo da Hafizu Manomi. Ni na ƙagu fa, har Allah Allah nake ranar ta zo.
Ka san fa shi tunda Talle ya gano cewa ba zai ci zaɓen nan ba, shi kenan ya soma amfani da kuɗi. Shi kuma Jibrin yana can yana da masa da aiki baya.
To ai su kuma jama'a ba su san haka ba.
Ni dai wallahi ban ga wani abu da zaka bani ba wanda zai sa ni ƙi zaɓar Hafizu Manomi. Alheri ne.
Ai bari in faɗa maka, duk wanda ya ga bai zaɓi Hafizu Manomi ba, to ko ɗan son zuciya ne ko kuma baya kishin al'umma.
Wayannan yaran ya inda duk kake tunani na yadda za su burkita, su hargitsa, su fito da gaskiya a fili ɓaro-ɓaro, to wayannan yaran za su iya.
Nadia Hadiza, I, Right Honorable Mai Zabo, Zamarke Local Government Federal Constituency. Ni nake wakiltar wannan yanki da kuka shigo, kuma na ji daɗi da aka ce ku ne kuka zo yin wayar da kan al'umma tare da danƙa musu shaidar katin da za su je su dangwala zaɓe ranar zaɓe. Wannan abu abu ne muhimmi wanda yake da kyau. Idan Allah ya sa mu ma kuka tallata manufofinmu a cikin wannan aiki da kuka zo yi na nuna fa'idar a zaɓe ni na sake komawa wannan kujera, ina mai tabbatar muku, kin ga ke za a baki advisor, ke kuma za a yi miki LA, za ku haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe ku yi aiki a can birnin tarayya yadda za a ceci ƙasa, a ceci al'ummar ƙasa, kuma a samu gudanarwa, ku kuma sharɓi roman dimokuraɗiyya.
Ku ɗebi romo na dimokuraɗiyya. Wannan abu ba ƙaramin tasiri zai ba. Zan yi aiki da su wannan kafaɗa da kafaɗa.
Ina Nadia, ina Hadiza? Kun ga wannan? In dai kuɗi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya zuba, ina zubawa, ya ɗaukewa, ya ajiye, ɗauke, ajiye, sai ya je Madina. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Idan na fahimta, dama kai ne wakilin da ya wakilci wannan ƙauyen.
Ya, yes.
To, ina so na yi maka tambaya guda ɗaya. Idan ka bani amsa, to na yadda na yi maka abin da kake so.
Is allowed.
Tun da ka hau a wannan kujeran wajen shekara 3 da watanni, ka gaya min abu guda ɗaya da kai a wannan ƙauyen.
Na gina coci sun kai 10, na yi masallatai a nan sun kai huɗu, gurin karɓar magani na shaka tafi tare da samar da ingantaccen rayuwa. Ke daidai da Ebola da ta shigo garin nan, sai da na yi ƙoƙari na je Kenya na samo hodoji, na zo na zuzzuba hoda don kar ta tsallako ta shafi mutane. Ita kanta cutar nan ta latsa, ita ma sai da na yi yunƙuri na samo, aka samo magunguna, aka zo aka yi rigakafi don kar ya taɓa mutane. To muhimman irin waɗannan ayyukan da nake za kuma a sake sabon salo idan na samu na sake dafe wannan kujera ta wannan yanki da nake wakilta.
Ni fa wannan bayanan naka babu abin da na gane a cikinsu.
Ai har yanzu baka ba mu amsan tambayan da muka maka.
Kadiran wa maridan wa adaman wa hayya.
A'a, a'a, wani ƙaridan wa maridan wa adaman wa hayya. Bana kar ka rage wani abu, kar ka ciri wani abu.
A'a, ba abin da zan cira wallahi.
Kar ka ciri wani abu.
Ba amma zan cira a ciki ne ran kai dai.
Ba su, su ma suna cikin romo.
Ungo wannan, ungo wannan.
Su ma suna cikin romo.
Bismillah.
Ai tun da baku ba mu amsa ba, mu ba za mu iya aiki da ku ba. Saboda haka mu tafiya za mu yi.
To, Hadiza, Nadiya, Hadiza, Nadiya, Hadiza, Nadiya, Hadiza, Nadiya, kai jama'a, kai jama'a, Hadiza, Nadiya, ba za ku zo ku fahimta da mutumin nan ba, dan Allah dan Annabi.
Cikakku wannan, cikakku ka ba su shi.
Ai, Nadiya.
Kaga, ba maganar Nadiya, Hadiza. Ni wannan abun akwai sa hannunka a ciki.
Nadiya.
Ba wani Nadiya, akwai sa hannunka a ciki, zo.
Bararo malalashin banza, malalashin wofi. Yanzu Bararo da wa'innan ka zo ka haɗa kai? Sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa soyayyar da kake ma Fulani ashe na ƙarya ne. Bararo? Ai ni na san soyayyar da kake ma Fulani a radun Allah ba soyayyar gaskiya ba ce. Ka ta shiga baki kana son Fulani, kana son Fulani, ashe a cikin zuciyarka ƙarya kake yi. Yanzu gashi ka zo ka haɗa kai da jikokin mai gari wai saboda su zo ka kai ma Fulani? To a radu idan Fulani ta ji wannan labarin rataye kanta za ta yi a cikin rugan nan.
Hattara, billahi allazi, billahi allazi ƙarya kake. Hai ni na Fulani ba gaba da gaba ba. Hai ni na Fulani aljanin daki.
Ka zo kuma kake neman sulhu da su? Kake neman sulhu da su?
A kai, Bararo, ba haka muka yi da kai ba. Yanzu nan muka gama yadda za mu yi magana da kai kuma shikenan sai ka ce kaza kaza.
Ga Coca Oat.
Kakao, dama na san ka da son.
Masha Allahu.
Sun Scrub.
Madalla, saboda breakfast ba?
Wallahi.
Daddawa ce wannan?
A wani irin daddawa triple ka karan kai. Ni wannan da ƙawaye na suka zo da ka ba
Ni abin da yake bani mamaki abin ga ani kin ga abin da na sani nan.
Ai dole ka san biredi tun da kai Bafulatani ne.
Yawa ka shano ne kuɗin nawa?
97,400.
To.
Alhaji, ka daure ka yi da sauri man da.
Haba bawan Allah. Ba ga abin nake ba ne. Data ta wuce ta ki harbawa, ta ki budewa.
Fa ai na ga daɗewa ce ta yi yawa.
Tambaye ki mana. Ni ta ki budewa datar. Buɗe taki.
To ai ni ma tun ɗazu fa na buɗe ina so.
A to kai ka sa mana.
Okay to.
Eh sweetheart, ka tura
Yawwa to shikenan. Nawa ne nawa?
74,000.
Okay. Duba gani.
Yawwa, kuɗin ka sun shigo.
A dala kayan a samun a mota da Allah. To mu je.
Ban Allah. Na ce na ga ka sa data ta buɗe nan nan. Da wace data kake amfani ne Allah?
Ainihin ina amfani da datar da tafi kowace sauri ga inganci wajen amfani.
Wace kenan?
Ita ce Dina Pay Data.
Dina Pay Data? Tabbas a koyaushe kana son ya kasance a kan yanar gizo? Yi amfani da Dina Pay Data.
Domin siyan data, siyan airtime ko kuma biyan kuɗin wuta.
Domin biyan TV cable.
Ku sauke Dina Pay Data
a App Store ko Play Store da ke kan wayarku.
Dina Pay Data.
Dina Pay Data.
Dina Pay, duniyar data.
Domin kasancewa a cikin farin ciki a koda yaushe.
Dina Pay Data ita ce ta ɗaya.
Wonderful.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Barde sa'a dai barde, barde gafara ga barde, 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 barde sa'a dai barde, barde, barde sa'a dai barde. Ko ku nutsu ko ku yi karo da barde, jikokin mai gari fa sun taɓa barde. Ga barde nan, ga barde nan, Sadiya da Ado lauje a cikin naɗi, ba ta san Ado kuma ta gaza tabbaɗi. Ado karfa ne ko ina cikin gari, ko me yayi baya iya ya burge yan gari. Sadiya ta faɗa.